Su tare da kira ga ƙasar Faransa da ta gane cewa a wannan ƙarni da muke ciki magana ci gaba da mulkin mallaka ya ƙare. Al'umma Afirka sun waye, sun girma, sun san ciwon kansu. Babu abin da ya saura yanzu illa kokowa tare da koran maƙiyanmu, in ta kama mu shiga yaƙi gadan-gadan da ƙasar Faranshi domin tabbatar da 'yancin ƙasashenmu.
Gwagwarmaya. Yanzu take.
Bayan haka, haɗakar ƙasashenmu suna jinjina ga ƙasar Algeria da ta ɗauki mataki wanda yake nuna ɗiyauci da sanin mutunci da kare martabar ƙasarsu bayan kalaman renin wayo da shugaban ƙasar Faranshi ɗan ta'adda Macron ya yi game da ƙasarsu, wanda suka tsaye da shawarar cewa za su hana shawagin jiragen ƙasar Faranshi a sararin samaniyarsu.
Karren.
Wannan mataki ne na ɗiyauci, na sanin ya kamata da nuna cewa an san ciwon ƙasa, saɓanin wasu ƙasashe da ake amfani da su domin musguna ma al'umma cikin gida da kuma ƙasashe maƙwabta, kamar yadda muke gani a wannan ƙasa tamu. Saboda haka Allah ya wadaransu.
Allah waddan karnan farauta.
Saboda haka haɗakar ƙungiyarmu take kira ga ƙasashenmu na Afirka da su yi koyi da abin da 'yan ƙasar Mali suka yi, su yi koyi da abin da Algeria take yi. Muke kira musamman wannan ƙasa tamu ta Nijar, inda abin da yake faruwa na cin zalum da danniya da mulkin mallaka da ake yi ma ƙasashen nan da muka zano kama Mali da sauran ƙasashen Afirka yana ci gaba da faruwa a ƙasashenmu. Ba zai taɓa yiwuwa ba a duk lokacin da aka ce an kori sojojin ƙasashen ƙasar Faransa daga wasu ƙasashe makwabta kamar Chadi, kamar Mali, da an kwaso kayansu, jamhuriyar Nijar ita take zama kwandon shara da ake zuwa a zube su.
Allah waddan karnan farauta.
Ba za mu yarda ba da haka, kuma muna kira ga dukkan ɗan ƙasa mai albarka, mai san wanda yake da ɗiyauci, da ya san ciwon ƙasar shi da mutuncinta, da ya yi yaƙi da wannan sabon salo na mulkin mallaka da ake neman a ƙara tunkwaso mu a kan shi, mu huto mu yi kokowa, mu ma mu kori ƙasar Faranshi daga cikin wannan yanki namu. In ta kama a yaƙi, za mu iya yaƙar su da dukkan makamin da muke yi da shi domin samun 'yancin kai. Kamar yadda muka sha gayi shine a lokacin da Ingila ta kai ma Amurka hari, mutanen Amurka yaƙa Ingila suka yi. Lokacin da Amurka ta yaƙi ƙasar kuma na felsa Taiwan, mutanen Taiwan hutawa suka yi suka yi yaƙi. Lokacin da Iraki ta kai ma Iran hari, Iraniyawa hutawa suka yi suka yi yaƙi wanda suka kawo musu. To don mi mu ake kawo mu hari a cikin ƙasashenmu tare da rundunonin ƙasashe da makamai, a zo a sabke su a ƙasashenmu, kuma a ce ba za mu iya hutawa ba, mu nuna ba mu yarda hakan ba? Saboda haka muke kira ga al'umma ƙasarmu da su tashi tsaye. Ba za mu ci gaba da zama kwandon shara ba na duk wani ƙanƙanci da cin mutunci da horon shi take ma ƙasashenmu makwabta, ana yin amfani da watakila shugabanninmu ko kuma wato falfajiyar ƙasarmu. Ya kamata mu tashi tsaye, mu ma mu nuna ɗiya ne, muna da jini da yake gudana a cikin jijiyoyinmu, mu huto mu yaƙi wannan zalunci da mulkin danniya da ake yi a ƙasarmu, domin mu nuna cewa muna da ɗiyauci, mu ma muna da martaba da haƙƙin da muke karewa kamar sauran ƙasashe irin su Algeria da Mali. Babu yanda za a yi mu ci gaba da taka mu da ake yi ana mu ci kashi a cikin ƙasarmu don saboda kawai an samu wasu baragurbi, wasu ɗiya waɗanda a shirye suke saboda cimma burinsu na siyasa su sai da martabar ƙasarmu, su sai da mutuncin ƙasarmu, su sai da yaucin ƙasarmu.
Karnukan farauta. Allah waddan karnukan farauta.
Allah wadare. Ya kamata duk wani ɗa wanda yake da kishi, wanda yake jika ne ga Ahmadu Kuran Daga, Sarauniya Mangu, da duk waɗanda suka yi ja daga, suka yi gugurmaya da turawan mulkin mallaka, da mu ma mu nuna cewa wannan jinin har yanzu yana gudana a cikinmu, mu huto mu yaƙi wannan zalunci da mulkin mallaka da ake ci gaba da yi a cikin ƙasarmu.
Hausa. Gwagwarmaya.
Mu ba za mu taɓa yarda ba, kwamma mu mutu da a ce mun ci gaba da zama bayi. Babu dalili da zai sa mu ci gaba da zama bayan wasu
Gwagwarmaya. Yanzu take. Gwagwarmaya. Yanzu take.
wa'anda ba su yi mu ilimi ba, ba su yi mu asali ba, ba abin da suka yi mu, su ci gaba da sai da martaba da mutuncin ɗiyanmu, muna ci gaba muna kallon su.
Ƙasashenmu.
Kuma a ce babu mu babu rayuwarmu da abin da muke gani a halin yanzu. Kuma kowane ɗan ƙasa ya gane cewa In uwayenmu da suka gabata ba su gane salon mulkin mallakar da ake mu ba, to mu ba mu da afuwa da za ɗiyanmu ko jikokinmu za su mu. Duk abin da ya kamata mu yi yanzu ne ya kamata mu yi shi. Idan ba mu yi shi ba, to muna shi muna gani ɗiyanmu da jikokinmu za su la'ance mu. Saboda haka mu yi abin da za mu bar baya mai kyau, kan mu bar abin da za a ce mu abin kumya ne a gare mu. Ɗiyanmu bai kamata ba su wahalta da wahalar da muke yi a halin yanzu. Ya kamata mu share musu hanya kamar yadda kowace al'umma take shimfiɗa mai kyau ga al'ummata masu zuwa. Saboda haka nan za mu tsayawa a cikin wannan sanarwar tamu. Yaƙi yanzu yake, kuma kamar yadda muka ce ya kamata a yi yaƙi da horon shi, kan wasu su yi tunanin cewa dole ta kama sai an ɗauki makami an tunkari.
Gwagwarmaya.
Alƙalaminka, biranka, salularka da duk abin da kake iya amfani da shi domin denonce, domin ka watsa ƙura ga huskar ƙasar horon shi, ya kamata ka yi amfani da shi, da iliminka da matsayin da kake da shi, domin mu yi denonsan ci gaba da mulkin mallaka da abin da horon shi take mu.
Taro na gobe na matasa.
Wannan abin da ya kamata ne mu yi, kuma kowane matashi a ƙasanmu da Afirka wannan bashi ne da al'umma mai zuwa take bin shi.
Taro na matasa na gobe.
Taron matasa da za a yi, madalla, akwai wasu bara gurbi daga cikin matasan ƙasashenmu da wanga ɗan ta'addan shugaban ƙasar Horanshi ya kira domin ruwa sun ƙare ma ɗan kada. Shugabannin da ake amfani da su ana ci gaba da mulkin mallaka, an gano cewa ba za su iya kai labari ba.
Wanda ba kowa ba ne.
Shi yasa ake nema da wasu matasa waɗanda su ma bara gurbi ne, ake so a ɗauke su a matsayin waɗanda za su zamanto masu maye gurbin shugabanninmu da suka zama salte suka faɗa a cikin kwandon shara. To abin da za mu gaya ma horon shi ita ce, wanga karan ma ba za su kai labari ba. Saƙon Afirkawa a bayyane yake, horon shi ta bar ƙasashenmu na Afirka, ta huta daga Afirka,
Nancy.
Je félicite.
zub da jinin da suke ci gaba da mu ya isa. Saboda haka Afirkawa wa'anda matasan da za su amsa kira, ko su je ko kasu je, saƙonmu a bayyane yake. Dole horon shi sai ta zama kwandon shara.
Nancy.
Dole horon shi sai ta bar ƙasashenmu. Kuma sai Macron, kamar yadda ake cewa da muka ji kwanan nan ya zo ya yi felicite ko kuma ya ba wasu ya girmama shugaban da ya gabata da wanda yake ci a yanzu a ƙasa tamu.
Yana girmama.
Bon, abin nan ba ma abin mamaki ba ne ba. Shugaban ƙasa Gine da ya gabata yana yin salon wata karin magana da yake cewa a duk lokacin da kuka gani turawan mulkin mallaka sun jinjina mini, to ku.